Idan Abba yana ya ce ya sa emergency a kwata ta biyu, sai ga cewa a kwata ta uku duk abin da ya kamata ya tanadar da zai yaƙi da wannan gazawa ilimin ya zube su a ƙasa, shine July, August, September. By December, kwatar ƙarshe, in ya tuwa ya zagaya, wani abubuwan da ya baza suna tafiya daidai? In suna tafiya daidai, ya sa ido a junior primary school ya ga baɗi me zai faru, ya sa ido a WAEC ya ga me zai faru, ya sa ido a common entrance ɗinsa ya ga me zai faru. Amma wannan effort ɗin sai ya yi su, ba emergency ba ne ya je ya zauna kamar da Tinubu ya ce emergency a kan abinci, abinci kuma yana dubu, shinkafa tana 25,000, aka yi emergency ta kuma lokacin da ta ana sai da 80 da wani abu. Akwai abin da a management, akwai abin da muke cewa mission statement, akwai vision. Mission statement shine za a ce maybe za a ce wannan kamfanin naku na jarida zai dinga ba da the best mai quality news ko information to the public. To ta yaya za ku ba da best quality information ko news to the public? Shine number one, ku samu kayan aiki irin wa'annan. Number two, ku samu quality staff, masana. Na uku, duk maudu'in ko topic ko abin da za ku tattauna, ku tabbatar wanda za su tattauna muku masana ne akan wannan abun. Wanda suke masana maybe na littafi kuke buƙata, ko masana wanda suka yi practical, ko duk biyun. In ba ku identifying ɗin wannan ba, ku ware wannan ba, ba za ku ba da wancan the best quality news ba. Da haka mission ɗinsa a emergency shine by next year ya dinga producing what? Quantity and qualitative education. That is the mission of 6 3 3 4 system na education wanda muke yanzu: primary 6, junior 3, senior 3, university 4. That is quality and quantity education. Quality shine the best student. Quantity, at the same time ka fitar da ɗalibai masu yawa. So ya Abba zai yi ya fitar da ɗalibai masu yawa ko masu ilimi? Shine ni shawara ta, wannan abubuwan ya kamata ya yi. Kada ya compromise wajen appointment ɗinsa. Akwai hukumomin da na san ya naɗa malaman jami'o'i, in bai sani ba bacci suke, ba harkar su ba ce. Akwai wanda yake professor ne a department na education a jami'a ko a America ne. In kika kai kika ce me zai ba da shawara kan firamare, bai sani ba. Za ki ɗauko wanda yake NCE ma gare shi, ya zauna a firamare ya gama yake, sai ya shawara da wancan bai bayar ba. So best yake so, ba kawai wai don yana education ko professor ne shi ba, ka je ka ɗauko shi ka sa shi, me zai iya ma? Wanda Malam Datti da aka sa shi, a akwai wasu waye Malam Datti da aka yi ci nasara. So waye Abdulhamidu da aka nemi ci nasara a lafiya? Waye Sadiq Wali da ya riƙe masa health? Wada Abubakar yana rijistara a higher court ya ba wa kwamishina. Kin gane? So da yawa za ki ga cewa mission ɗin da muke, ga mission ɗinmu, mu kuma ga tanadin da muka yi, sai ki ga cewa ba su zo daidai ba. Daga ƙarshe aka ce me goal ɗinka, Kaza ne ka ci nasara, ban ci ba, me yasa? Bai sani ba. Sai ka zauna ya ajiye ma, sai ka ce to ai kamata ya ka tanadi kaza, ka tanadi kaza, ka tanadi kaza. In za ka tanadi kaza, ka tanadi kaza, shine za ka ci nasara.
Za a iya ce wanda aka ga ba zai iya ba.
A'a, to dama in malami na ce idan in bulo can da yake zaune sai bulo ɗaya lalace, me ake cire shi ake a sa wani. Yawanci in za a naɗa IG ana la'akari ya yi DPO, in ba ki sani ba.
To me yasa ake la'akari da
Duk fitinar duk a ƙasa yake. Suna la'akari da wannan ya yi DPO.
Kuma mutum ya riga ya DPO an san zai
An yadda ya taka ya je sama. Amma ya yi DPO. So sai za ka mutum ruwan health management board sai bai je ƙauye aiki ba. Ɓanna ce, akwai abin da sai an missing ɗinsa. Haka a ilimi, mutumin da ka ɗauko ba harkarsa ba, ko professor ne shi, wallahi ba zai iya ba. In ka zaga za ga duk malaman da suke wanda ya zauna science secondary schools ya koyi shekara 10, hardly ka sa shi ɗau contract ɗinsa in kana da private school, hardly ka sa su da cewa ba jaraba ya yana ya kai shekara 10 yana duba WAEC, ya san yadda ake koyar da yaro ya ci jaraba, ya yi ritaya. Akan engaging ɗinsa contract period kaza zan baka. So masana ake sawa akan harkar da ake so a ci nasara. Kuma kamar da suka ce financial, of course ina gwamna a Kano zan iya cewa duk ɗan kwangilar da zai yanki tandar mu ta Kano, amma sai ya tabbatar da wannan ya ajiye su by December in ya by jarabawa aka yi ta WAEC next year JAMB, in ya ga ya ci nasara sai to duk ɗan kwangilar da yake a jihar Kano yake so yanki tanda, sai ya tabbatar mana da shaida 'ya'yansa a primary school ɗin Kano suke ko secondary school ɗin Kano. Mawaitan yanzu ka ce kin gyara secondary school, ni in ba da gudunmawar miliyan 1 sai in bayar, saboda abin da ke shafi wannan. So a nan mutanen gari sai su shigo, sai PTA ta yi aiki, don zai samu wannan gudunmawar ta hanyar PTA. Duk PTA da aka tara aka ce to gashi, to don me yara na suna wata private schools, ga wannan ana cin jaraba, ita ma wancan ana ci, kuma wannan ƙarshen ta suna cin jaraba fiye da waccan private ɗin, don me zan kai waccan private ɗin? Amma sai ya tabbata a ƙasa. Yaushe aka daina kai yara science secondary school? Ai ta yan gata ce ta masu kuɗi, yanzu duk zuwa ake. In ka zaga science secondary school ta yanzu, duk toilet ne yanzu, toilet ne ake gyara shi ne yara suke kwana a ciki. Ya je ya gani, ya zaga science secondary school toilet na yara wannan dogon shi yanzu ake gyara yara sa kwana, ya je musu dormitory. Manyan ma'aikata da ƙanana da mutanen gari da suka kwashe 'ya'yansu a makarantun gwamnati shine rashin lalacewarta. Idan kika zaga za ki ga an kin tara private schools a garin nan duk Najeriya, kuma zaga kana firamare da sakandare guda 10, to ce ta ɗau goma goma, za ki ga guda bakwai zuwa takwas suna dangantaka da wani ma'aikaci da yake a education, ko ya sauka ko yana ciki.
Ba bai ga 'ya'yan shi a makarantar gwamnati.
Eh, a wannan makarantar private ɗin, in kika tara private primary a Kano 10, secondary 10, in kika zo kika ga su wa suke da ita, za ki ga ma'aikatan education ne guda takwas, ko dai suna aikin ko sun bar aikin,
Sai suka je suka buɗe tasu.
Da kuma shugabanni 'yan siyasa. Ki je ki ɗauki jami'an da suke Kano kaf private ma zaman kansu, in kin ɗau 10, takwas ki ga na san 'yan siyasan masu su. To ba zai yi kana minista ko kana gona ko kana faɗa a ji kana madugu kana da jami'a ka ce jami'a za ta gyaru. So in ya ɗau wannan matakin za ki ga cewa kuma ya ɗau matakan da in sun gyaru za mu samu inflow na baƙi daga Jigawa, Sokoto, Kebbi, Zamfara. Ok, mun yadda ku zo, amma kaza za ku biya mu.
Ko ba mu iya ba za mu iya ba. Ku zo ku cika mana aji kuma ku je ku yi naku. So sa kuma yadda zai sa ido yana da shi. Duk lokacin da na wannan, ko lokacin da 'yan za su yi mana gargar, muka ce wallahi sai mu kore ku saboda siyasa ce. Yanzu misali sai ya kira chairman ɗin Yalwa ya ce wannan da wannan sun ce 'yan Yalwa ne su ward, me ake ciki? Zai su duba masu ga ba su ba ne, shi kenan ku naku ne. Ko za ka samu.